Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da mana suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 5. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 4, mun dakata ne daidai inda wasa-wasa Fizi ta dinga ji sauyi a jikinta. Komai ta ci sai ta amayar da shi, sannan ba komai take son kamshinsa ba da son cinsa. Ko da Ammi ma ta mata zancen su je hospital, yawo ta shiga yi mata da hankali da kame-kame, ta ce ai shawara ce ke damunta, a'a masassara ce. Kuma cutar shawara baya jin maganin hospital sai dai na gida. Za ta je Agege gobe idan Allah ya so. Akwai wata mata a unguwarsu mai sai da maganin shi. Za ta siya ta sha. Juyin duniya Ammi ta yi da ita, amma ta ki, ta ce za ta je Agege, ita kan ba za ta iya ba. Allah ya sa dai haka ake kiran sunan mutanen Legas. To, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata yanzu. Oh, na manta ma ba a sai unguwarmu ne wai na ce ban iya ba. A wurin ne muka dakata yanzu kuma haka za mu ɗora daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba. Juyin duniya Ammi ta yi da ita, amma ta ƙi zuwa. Haka AK shi ma har da buɗe mata wuta ya yi, shi kan ma har ta amince masa zaɓi za su je asibiti, amma kuma sai wani uzurin ne na processing ɗin tafiyar sai taso, sai kawai da ya share ta ya soma sabgar gabansa, saboda duk kwanakin nan bashi da lokacin kanshi, baya ma wani zaman gida, gabaki ɗaya ya bi ya shiga sungulla da yawa. Zai kwanci a ɗakin Akil akan katifarsa wacce ba ta jin daɗin jikinta. Akil ya ɗaga labulen ɗakin ya shigo, idanuwansa a kanta, domin dama shi ne ya matsa mata da ta zo yana son ganinta, saboda kwana 2 ba su ga juna ba. Gashi shi baya iya haƙuri da ita, gabaki ɗaya ji yake kamar ma zai mutu in bai abun nan da ita ba. Yadda ya ganta kwancen ya sanya ya yi saurin ƙarasowa cikin ɗakin, ya zauna kusa da ita, ya tarairayo ta zuwa jikinsa, yana shafa jikinta da kai ƙirjinta sun ba tare da tambayar me ke damunta ya ganta wani kala haka. Ta yi lum da idanunta ta ce zazzaɓi ne ke damunta. Ya kai hannu gefen wuyanta ya taɓa, zafi ne ya ziyarci tafin hannun nasa ya ji a lokacin. Tashi maza to mu je asibiti a duba minki. Ta yunƙura da nufin tashi, ya sake kai hannuwan shi ya tarairayo ta zuwa jikinsa, ya manna mata kiss a gefen kumatunta. Ita kanta ta fi son su je hospital ɗin a san ma abin da ke damunta, saboda ta rasa ganewa kanta kwata-kwata. Shi ne ya fara fitowa yana ƙoƙarin duba ƙannensa da baya bari suna wasa a harabar gidan. Sanda zai shigo yanzu babu kowa, da alamar ma duk sun shiga ciki. Ita ce ta soma fitowa, zuciyarta cike da tsoron kar wanda ya ga fitarta, kamar yadda ta shigo babu wanda ma ya ga shigarta. Shi kam Akil yana tsaye bakin ƙofar shiga cikin ainihin gidan nasu, ko kada wani ya fito, kuma ko da wani ma zai fito zai dakatar da shi. Yana nan tsaye har sai da ya ga alaman ma ta shiga mota, da yake ya bata kiɗin motan. Zaune suke a gaban doctor. Dakta yana yi wa Zidin tambayoyi tana ba shi amsa. Dakta ya umarce ta da ta je a yo mata test ɗin fitsari. Hakan da ya ji ya sanya ya ji gabanta ya muguwar faɗuwa, jikinta a kasalance ta nufi lab don ta yo gwaji da doctor ya sanya ta a yi mata. Bayan kamar 'yan wasu mintuna kaɗan ta dawo riƙe da result ɗinta, amma ta kasa buɗewa ta duba saboda zuciyar da take dukan uku uku tara tara bakwai bakwai, domin bata san ma wani mataki Akil ɗin zai ɗauka ba muddin ya san abin da take zato ne ya faru da ita. Tana isa ofis ɗin doctor, gaba ɗaya gwiwowinta a sanye, ta miƙa wa doctor result. Ya duba ya ga fuskarsa ɗauke da murmushi yana kallon su gaba ɗayansu. Akil da ba fahimci yanayin da doctor ɗin yake ciki ba, saboda ya mai da hankalinsa gaba ɗaya ne akan Zai da ke zaune ta sun koyar da kanta ƙasa, jikinta na wani irin matsanancin rawa. Dakta ya ce, "Ya na ga kamar ma ba kwa farin ciki?" Akil ya ce, "Ni fa ban gane abin da kake nufi ba." Dakta Rotimi ya murmushi yana sake gyara medical glass ɗin idanuwansa ya ce, "Ina nufin nan da wasu 'yan watanni za ka zama daddy." Dam, gabansa ya buga. Da ƙarfi ya tsura wa dokta idanuwa yana ci gaba da sauraron sa har da dokta ya dosa aya a zancensa. Sannan Akil ɗin ya ware idanuwansa yana ƙirƙiro murmushin dole wanda ya fi na kuka, in ji masu iya magana, takaici. Abin da ɗin ta gani akan fuskar Akil ya yi matuƙar bata mamaki, domin bata taɓa tunanin zai nuna farin cikinsa a zahirance da jin abin da doctor ya ce ba. Zatanta suman zaune zai yi ko ma ya nuna damuwarsa akan samuwar wannan matsalar. Akil godiya yi wa doctor. Dr. Rotimi ya rubuta musu magunguna tare da basu shawarwari domin Zee ta samu isasshiyar lafiya, saboda shi a tunaninsa sabbin aure ne su. Suka bar masa ofis ɗin doctor ɗin suna nan suna cikin wani yanayi wanda a fuska dai farin ciki ne, amma a zahirin gaskiya ni na gagara gane menene.
Ko a cikin motar Zee zaune take jigum. Akil ya dube ta ya ɗan yi tsaki. Zee ta yi saurin dubansa. "Saboda me zaka dinga damun kanka da wani tunani?" Royal Hotel ya nufa da ita, tana raɓe a gefen kafaɗarsa, sai wani lallaɓa ta yake kamar gaske. Sun ƙaraso ɗakin da ya kama musu. Suna shiga Zee ta faɗa kan gado, ta janyo filo ta ɗaura kanta, ta sake janyo ɗaya ta rungume shi a ƙirjinta. Cikin ƙanƙanin lokaci hawayen da take ɓoyewa suka samu nasarar zubowa daga cikin ƙwarin ƙwamrin idanuwanta. Akil tsaye a kanta yana kallon ta, ta yi matuƙar bashi tausayi, hakan ya sanya ya ƙaraso gare ta inda take kwance tana kuka. Ya kai hannunsa yana shafo kitson kanta, ya janye filo ɗin da ta runguma, ya ce, "Saboda me zaki rungumi filo bayan gani kusa a gabanki? Ni ya kamata ki runguma, ba wani filo can ba. Sannan please a daina yi min asarar hawayenki." Ta kalle shi ta lumshe idanuwa, hawayen idanuwanta suka sake tsiyayowa. "Wai kukan me kike yi ne eh?" Ya tambaye ta. Ta yi masa shar ɗan lokacin dan lokacin ji take ma kamar mata maƙure wuyansa ya mutu, saboda kwata-kwata ma baya damuwa da damuwarta. Kanshi kawai ya sani, shi a kullum buƙatarsa shine buƙata. "Kin min shiru, ba za ki min magana ba? Kin wani share ni? Ki min magana ma, kada ki tayar min da hankalina ki ci gaba da kukan nan, bana son shi. Wai dan Allah kukan menene haka kike yi dan Allah fi sabilillahi?" Muryar ta cike da kuka ta ce, "Kana son ka san kukan me nake yi ne? Kana son ka sani?" Ya gyaɗa mata kai alamar eh. Ta ce, "Kukan mutuwa ne nike." Akil ya yi zumbur ya miƙe tsaye yana kallonta. Ta ci gaba da kukan mutuwa domin wannan cikin zai yi min katangar ƙarfe da cikar burina, farin cikin rayuwata, wanda na san daga ƙarshe mutuwa zan. Waye ya cike miki wannan cikin zai raba mu da ke? Ta yi murmushi saboda ta fuskanci kwata-kwata ma bai ma san inda magana ta yi dosa ba. "Wannan baby da nake ɗauke da shi, na san shine silar komai gare ni." Ya yi durƙuso a gabanta, ya janyo ta zuwa jikinsa, yana shafa bayanta tare da yi mata magana a kunnenta cikin raɗa. Tana son hana shi abin da yake mata saboda yanzu komai ya fita a kanta, amma ta kasa. "Wannan baby bai isa ya raba ni da ke ba, saboda yanzu ma na so son ki Zee." Zee ta ɗago idanuwanta ta kalle shi ta ce, "Na san haka, abin da yake cikin ranka kenan. Duk hanyar da ka san zaka bi gurin tattalin mace ka san shi. Ka san da zaman hanyar da ya kamata ka bi wurin ka kalli ka gama ruguza rayuwar 'ya mace. Ka kalli ka gama sayan imaninta, ka sani, ka iya dabarbaru kala-kala, na sani. Zancen aure kam shine babban maƙiyinka ko? Ni babu wani tattalinka, ba kuma tattalinka nake buƙata ba. Ka shirya min yadda za a yi na rabu da wannan cikin kawai shine bukatata. Zan iya yi na ga na rabu da shi kamar yadda na saba a kowane lokaci. Amma ki sani wannan karan ni ma a shirye nake da na aure ki mu ci gaba da rayuwarmu, saboda na hango babu wata mace da ta yi size ɗina sai ke. Ke kaɗai ce za ki iya da ni." Ta ja tana mai janye jikinta daga nashi. "Ƙarya ne Akil, ƙarya kake min. Kullum ina da haka. Kullum idan hakan ta kasance haka kake cewa za ka aure ni. Da zarar komai ya daidaita sai ka canza akalarka zuwa wani gurin daban. Na gaji, na gaji da yaudarar ka gare ni. Wallahi wallahi wannan karon I will not deceive you. I promise to marry you in few months." In ji cewar Akil. "Come on, stop talking nonsense here. Sau nawa kake cewa haka? After all, ni yanzu bana ta taka domin zuciyata ba ta tare da kai. Kawai ka san yadda za ka yi da ni cikin jikina. That's all I need from you. Ba wai wasu mayaudaran kalamanka nake buƙatar ji ba o." Sororo yayi yana kallonta, yana nazarin kalaman da ke fitowa daga cikin bakinta kafin daga baya ya ce, "Okay, cool, cool down, cool down. Ki natsu ki zauna mu yi magana. Na ji kin daina sona, amma ki sani shi ma wanda kike son ɗin ba zai taɓa son ki ba har duniya ta naɗe. Ko ma ko waye ma ya aure ki, ya aure saurana, ya aura kuma ni ya aurawa ba shi ba. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Don kuwa duk da dai saura zai aura, wallahi haka kuma za mu ci gaba da sharing ɗinki. Dan ba zan taɓa barin ki ki zauna lafiya a gidan mijinki ba. Matsawar ba ni kika aura ba, bari in gaya miki." Ranta ɓaci ta soma kimtsa idanuwanta tana ƙoƙarin barin ɗakin. A fusace fisgota sai bisa ƙirjinsa tare da fidda numfashi yana manna mata kiss a kumatunta. "Haba mai Zee, ina kuma zaki gudu ki je bayan baki da wurin zuwa face gare ni? Da wasa fa nake miki, duk abin da nake miki wasa ne. Duk magana da na faɗa ƙarya ce kawai, ki yi haƙuri, zance ya wuce. Ni ma tun da yanzu zuciyarki ba ta gare ni, ta koma wa wani na ko? Babu abin da zan yi, dole na barki ki abin da kike so, amma kin san ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba ko? Ke ma kam na san haka, ni kaɗai ne zan iya da jarabar ki."
Ta yi masa banza, ta ƙi cewa da shi komai, saboda duk cikin maganganunsa babu wadda ya sanya ranta, ya sanyaya ranta. A taƙaice ma duk shirme ta ɗauke su, ba wai magana ne da ya kamata ta ɗauka ba. Ya ci gaba, "Yanzu zan san abin da ya kamata ne a cikin. Zan san yadda zan yi da cikin jikinki. Ni in ban da ma ke, wallahi barin cikin nan ma za mu yi ki haifa min, amma babu komai, za a san ma yadda za a yi da shi." Ya ƙarasa faɗar haka yana shafar sassanyar jikinta domin ribatarta zuwa tafkeken tafkin alfasha. Ganin hakan ya sa ta soma yunƙurin raba kanta da shi, amma ya matse ta gam yana tsara ta da zantuttukansa marasa ma'ana da kan gado, wai a zuwan rarrashinta yake yi, yana nan yana nan yana nan yana ƙoƙarin dulmuyar da ita. Sannan hankali tun maganarsa ba ta shiga cikin kunnuwanta suka soma tasiri, domin ya soma raba ta da kayan jikinta yana romancing ɗinta kamar wani tsohon maye. Bata farga ba sai da ya raba ta da komai na jikinta, sannan ta ankare ta soma zuba masa masifa. "Akil, baka da imani, baka da tausayi. Cikin wannan yanayi da nake ciki har kana da ƙwarin gwiwar yin wani abu da ni? Why not Z? Abin da bai faru ba shi ake gudu, wanda kan already ma ya riga da ya faru kuma shi kenan. Ki bar mu kawai mu yi mu ji daɗin mu, sai a ji daɗin yin flushing ɗinsa gaba ɗaya. Ke kanki damuwar da ke tattare da ke zai ragu." "Wallahi a'a Akil, a'a, it can be possible. Akil, ba zan iya yin komai ba a halin da nake ciki. Zuciyata cike take fal da tarin damuwa da nadama mara a." Ya janyo ta jikinsa da iyakacin ƙarfinsa, ya matse ta gam yana ƙoƙarin haɗe bakinsu guri ɗaya. Tun kafin ma ta ƙarasa maganar ta, tsotsar bakinta yake yana shafar jikinta. Take ta fizge da ƙyar tana sauke nauyin ajiyar zuciya da numfashi at the same time ta ce, "Anya kuwa Akil, akwai digon imani a cikin zuciyarka?" Ya girgiza mata kanshi alaman babu, yana sake janyo ta jikinsa. "Wallahi wallahi ban taɓa da na sanin haɗuwa da kai ba irin yau. Kai kan gare ni Akil, kai kaman dabba mace amana wanda ma bai san haƙƙin ɗan adam ba wallahi. Da fari ka zo min da shigar aure na za ka yi, na amince da kai, ka cutar da ni, ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka dinga kwana da ni tsawon shekaru ba tare da ka cika alƙawarin mu da kai ba. Yanzu kam kana son shigo min ne da wani sabon salon yaudara wacce hankali ma ba za ta iya ɗauka ba balle zuciya." Zuciyarsa a matuƙar harzuƙe ya shiga nuna ƙirjinsa da yatsan hannun shi, Ni kike kira kare, dabba, mace amana?" Muryarta a fusace ta ce, "Yes, I say it. Idan akwai abin da ya fi wannan ma zan kira ka da shi. Useless kawai." Kamar mayunwacin zaki ya fisgo ta yi maka ta bisa gado. Yau kuwa zaki ga aikin dabbanci da na karnuka irin nawa. Yau zaki gane kuranki a gurina. Yau zaki san kin kira wa kanki suna. Dan kanki kika kira ma wannan sunan. Zai yau zan gane da ke kuranki na furta duk magana da ta zo bakinki a kaina, ba kya jin kunyata kuma ba kya tsorota. Ta zabura za ta miƙe, sanya ƙafar sai danne ƙafafuwanta. Yana ƙoƙarin cire boxers ɗin jikinsa da ya saura a jikinsa. Ta sake yunƙurawa daidai ya kai boxers ɗin zuwa gwiwarsa. Hakan ya bar shi ba tare da ya ƙarasa cirewa ba, ya far mata. Kokuwa suka shiga a tsakaninsu, tana cewa ba ta so, ya ƙyale ta tare da auna masa zagi iri-iri. Amma ina, ƙarfinsu ba ɗaya ba. Haka ta ji tana ji tana gani yana danne ta da iyakacin ƙarfinsa. Ya soma having sex da ita tun tana iya bijirewa har ma ta haƙura ta sadaukar da kanta a gare shi, domin ba ƙaramin nuna mata ƙarfi yayi ba. Da mugunta haka ya dinga yin sex da ita kamar ma tamkar wata dabba. Juyawa kawai yake yadda ran shi ke so yake da ita, yayin da ita kuma sai aikin bin shi da ido take. Tunda take a rayuwarta bata taɓa jin rashin daɗin sex ba kamar irin na yau. Duk da kasancewarta mai tsananin buƙatar ɗa namiji da buƙatar, amma yau komai ya tsere mata. Domin a madadin ta ji daɗi, wannan azababben zafi ta dinga ji a ƙasanta, saboda yadda ya dinga yi mata gaba ɗaya ya cire imani a cikin zuciyarsa, ya dinga sassaƙar ta tamkar mai sassaƙar itace. Aiko iya azaba ta sha a gurinsa wannan lokaci. Sosai ya ci gaba saboda son shi na ganar da ita kuranta na kiransa kare, dabba mara imani da ta yi. Shi kansa ya san yadda ya yi mata nan, ba ma shi ba, ko wani ba za ta yi ƙoƙarin kiransa da kare ba, ballantana dabba. Sai da ya tabbatar da ya galabaitar da ita sosai, numfashi ma da ƙyar take iya fitarwa, sannan ya barta kamar kamun nan ya shiga toilet, ya barta nan kwance tana numfashi. Har ya fito tana nan kwance tana numfashi. Walaha da wahala da ta yi masa Allah isa da ta yi masa babu adadi, ya zo ya tsaya bisa kanta, "Ki tashi ki je ki wanka, na sauke ki a gida. Idan kuma ba kya da buƙata, ki tashi, fine, ni na wuce abina." Dole ta sa ta miƙe da ƙyar dai, dan ba in ba ta taso ba, ba za ta ma so ya tafi ya barta a nan ba, ba za ta iya fidda kanta daga cikin hotel ɗin ba. Ta shiga toilet ta dinga ɗingisawa da ware kafafuwanta, shi kan yana tsaye yana duban ta, hannuwan shi riƙe da jeans ɗinsa zai saka. Ko da ta fito ma ya gama shirinsa tsaf, ita kawai yake jira. Ta goge jikinta tana jin maranta ma wani irin murɗa mata yake da ƙarfi. Ta dafe maran nata tana cizon lips ɗinta, yana kallon ta har ta gama ya tsine ya tsinanta, bai ce mata komai ba dan wani irin takaicinta yake ji da ban haushinta, don wallahi shi ma ya having sex da ita ne kawai don dai tsabagen ya hukunta ta. Ta sanya kayanta tare da ce masa ta gama. Wannan karon ba manne suke da juna ba kamar yadda suka saba shigowa, ko in ce kamar yadda suka shigo a farko. Kai tsaye inda ya parking ɗin motarsa suka nufa, motar ma ita ta buɗe da kanta ta shiga. Bai tsaya wani sauraron ta ba ya tada motan, babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa. Muryarsa a dake ya ce, "Ina kika nufa?" Ita ma a dake ta ce, "GRA." Bai sake cewa da ita komai ba, ta bayan gidansu AK ya biyo da ita. A zuwan idan ya sauke ta sai ta zagaya ta ɗaya street ɗin. Can nesa kaɗan da gidansu AK ya yi parking yana jiranta ta fito, ya ja motarsa saboda ko kashe motar ma bai ba don yana buƙata kawai ta fita. Ta ki fitowa, tana kallon sa bakinta cike da son yin magana, amma da ta ɗaura idanuwanta a kan shi sai ta ji gabanta ya faɗi saboda ganin yadda ya da fuskan shi tamkar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Muryarta na rawa ta ce, "Zan je in zubar da cikin fa." "Oh, haka ne fa, ya kamata ki san yadda za a yi da zancen zubar da ciki. Kar ki damu, a bar shi cikin kawai, saboda ni ina son abina. Kuma duk abin da ya samu cikina wallahi kotu ce za ta raba mu da ke. Don haka ki sauka please, ina da abun yi." "Wallahi baka isa ba Akil, akan na haifi cikinka da ke jikina gara ma na rasa rayuwata." Ya ɗage mata duka ƙafafuwansa, kana ya ce, "Well, ashe kuwa mutuwar ki ce ta zo kusa." Tabbas mutuwarki tana kusa, mutuwarki tana kusa kenan. Domin wallahi wallahi rantsuwa nawa kika ji na yi. Sai ta zaro ta yi tsoro tana kallon sa, ta kasa magana, zuciyarta fal cike da matsanancin tsoron abin da zai ce. "Ba zan taɓa zubar da cikin jikinki ba, ina son a saka mun a cikin list ɗin waɗanda suka kafa tarihin haihuwar 'ya'yan zina. Amma kuwa Akil, ka cika wawa daƙiƙi kuma tantiri mara mutunci da rashin jin tsoron Allah. Kuma insha Allah ba za a taɓa kafa wannan banzan tarihin na tsiyar ba da ni, wallahi za a yi, ba za a yi ba, sai kin haifa min cikin jikinki, ba zan taɓa haifan shege ba wallahi, bari in faɗa maka. Tsinanne la'anannen banza. Bata gamawa ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba, mutuwar kasko za ka yi daga nan zuwa hanyarka ta komawa gidanku. In Allah ya yarda labarin mutuwar ki ce za ta zo min, domin barin irin ku a doron ƙasa ma masifa ce, irin ka fa. Ai ke ma babbar masifa ce a doron ƙasa. Ga kuma iyayenki, dan na san da sun san irin da za su haifa. Da sun san irin da za su haifa kina bin maza, da tun kafin ma ki zo duniya sun kashe ki sun huta. Ga kinan mace ma kamar kariya. Wallahi wallahi ki guji gaya min duk abin da ya zo bakin ki, domin ni ɗin nan da kike gani na ci uban tantirai ma wallahi. Na sani ai, tun da ka yi sanadiyar raba ni da ‘yanci na da sunan taimako. Ka kallallame ni da sunan kana sona ko? Ka yaudari rayuwata, ka kuma yaudare ni. Aƙil, na daɗe da sani kai maƙiyina ne, ba masoyi ba. Duk ma abin da zaki ce ki ce ki yi ta cewa ke ma tsagoran jarabar ki ce ta jawo miki. Da ki riƙe maitarki da ban samu damar cin galaba a kanki ba. Ko da yake ma cin galaba abincin ruhina ne. Allah ya isa kayana da kai, ba zan taɓa yafe maka ban, maha'inci kawai, azzalumi, macuci, maci amana. Ta ƙarasa maganar, hawayen da ke maƙale a ƙwarin idanuwanta suka biyo. Ciki ne dai, wallahi ba zan sake zubarwa ba. I am so sorry to say, ki yi haƙuri ki zama uwa ko da sau ɗaya ne a rayuwarki. Ni kam ina nan a matsayina na uban cikin. Kuma aurenki ne ba zan yi ba, sai dai mu yi ta zama haka ina ɗirka miki ciki kina haihuwa. Dan Allah ni ki fitar min a mota, daƙiƙiya kawai mara tunani. AK wanda yau ma ciwonsa ya tashi sosai fiye ma da kowane lokaci bayan ya ji sauƙin jikinsa tun bayan awa 2 da suka wuce. Ya fito ta ƙaramin gate ɗin part ɗinsa. Tsaye a ƙofar gidan yana neman abun hawa don zuwa gurin Onyi, baya son ma ya ɗauki mota.
Da hakan zai hankalta da hankalin iyayensa. Yana nan tsaye iskan weda na kaɗa shi a hankali. Mashin na ta wucewa amma ya kasa tsaida su, yana jin kamar ma kar ya je sakamakon matsanancin tsoron da ya ziyarci zuciyarsa. Bai daɗe da samun lafiyar jikinsa ba zai kai kanshi zuwa ga karuwa. Karuwar ma mara aji. Yana nan yana wannan tunanin da shawarar ya je ko kar ya je, ya hango wata mota can nesa kaɗan da gidansu an faka ta kamar ta abokin Sakil, amma bai hango ko suwaye a ciki ba har sanda Zidin ta fito daga cikin motar. Idanuwansa na kan motar yana kallo mai motar ya ja ya gaba abunsa, sai da ta yo kusa da shi sosai kana ya gane ta. Take ji zuciyarsa ta buga, shi dai idan ma ba gizau idanuwansa yake masa ba, tabbas motar da zai ta fito yanzu cikinta ta abokin Akil ne. To me hakan yake nufi? Me tsakanin Akil da Zee da za su kasance tare by this time? Ya kai hannuwansa kan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa yana duba time, ƙarfe 10 saura wasu 'yan mintuna. Kutumele sai ka ji ne kan gado, dama na ɗaura gado a hannu ne? Lalle kan. Sanda ta karaso inda yake tsaye ne ita ma gabanta ya shiga dukan uku uku bakwai wakai. Addu'a kawai take Allah ya sa yayanta bai ga fitowar ta cikin motar Akil ba. Kallonsa ta yi cikin tsananin tsoro, idanuwanta suka firfito cikin matsanancin mamakin ganinsa tsaye ƙofar gate ɗin gidan. Abun da bata taɓa gani ba kenan. Daurewa ta yi ta ce, "Yaya?" Kallon ta yi da mayatattun idanuwan, bakinsa na amsawa. Yana amsa mata magana amma ya kasa. Saboda har a lokacin akwai raunin ciwo tattare da shi, idanuwa kawai ya tsura mata, sai dai shi kam a gurinsa ya ga alamar rashin gaskiya ƙarara a bayyane akan fuskarta da cikin idanuwanta. Murmushi yayi wanda gaba ɗaya idan ka shaƙe shi ma ba zai ce ga iya irinsa ba, ya iya. Amma ba zai ce ga manufarsa a wannan dariya ba. Da ƙyar dai iya jawo jarumtar maganar tasa ya ce, "Wancan mota da kika fito a cikinta yanzu fa? Daga ma ina kike by this time?" Ya yi mata tambayar ne a jere ba tare da ya jira amsar ɗaya ba. Take zuciyarta ta shiga dokawa da sauri da tauri tana harbawa da bisa ba bisa daidai ba. Kafin ta yi yunƙurin bashi amsa ta sake jin sautin muryarsa a hankali cike da sanyin kamar ma, "Motar Akil ko?" Ta yi saurin girgiza masa kanta alama a'a. Bakinta na rawa wanda kallo ɗaya zaka masa ka san ƙarya ne fal ke ƙoƙarin fitowa daga cikinsu. Ta ce, "Motar gidansu Subi ƙawata ce, da zan dawo daga Agege hot up. Hold on, ya yi yawa a hanya, ban samu motar hawa ba, shine fa Allah ya haɗa ni da yayanta ya taimaka ya kawo ni." For first time da zai ta yi magana ya ji zuciyarsa ta ƙaryata hakan gaba ɗaya ma ya kasa yadda ma da maganarta. "Okay" kawai ya iya cewa tare da juyawa ya shige ciki. Zee kam gaba ɗaya ma ta kasa sake furta komai, jikinta banda ƙyar ma babu abin da yake, saboda tambayar da ya yi mata ma ta zo mata a bazata, sannan bata taɓa tunanin zai mata irin ta ba. Kallon ƙaramin gate ɗin da zai kai mutum kai tsaye cikin part ɗinsa ta yi wacce ya rufe ta, dole ta so ta taso ta biyo bayansa ba don ta yi niyya ba. Tana ƙoƙarin yi masa magana ta ga ya shige part ɗinsa da sauri. Zee kam ta fi ƙarfin minti 74 tsaye ta kasa motsawa daga inda take kafin tausayin kanta ya kama ta. Wai ma me ta ce masa ne da ta ga dai yayi wani iri haka? Take kuma ta shiga abin da ta ce masa tana tunani. Iya tunaninta dai maganar ba ta aibu ba ce. To yanzu kuma me za ta sake ce masa? Hanyar ƙofar part ɗin Amin ta nufa da sauri har wani kar dai wani ya ganta. Da ta ci sa'a ma Ammi ba ta nan, tana part ɗin Daddy, don haka ta lallaɓa ta shige part ɗinsu. Bakinta ɗauke da sallama ciki-ciki ta shigo cikin ɗakin nasu tare da soma cire jakar da ke rataye a kafaɗarta. Ta ajiye akan gefen dressing mirror, tana ƙoƙarin cire mayafin da ke sanye a jikinta. Iman wacce ke kwance rub da ciki tana karatun JAMB ɗinta da za ta rubuta a cikin wannan shekarar. Ta ɗan gyara kwanciyarta zuwa zaune ta amsa sallamar da Zee ɗin ta yi tare da tsura mata ido tana kallon ta ƙasa da sama saboda ganinta da ta yi kamar ma a firgice take. Tsuke ɗan ƙaramin bakinta Iman ɗin ta yi tare da cewa, "Aunty Zee?" "Yes." Iman, ya aka yi ne? Baki bacci ba har yanzu? "Karatu nake." "Amma Aunty Zee, ya daga ina by this time around?" A taƙaice Zee ta bata amsa da Agege ta sanya kanta cikin bathroom ɗin ɗakin saboda ba ta son Iman ɗin ta sake aiko mata da wata tambayar.
Bayan Iman ta bi ta da kallo tana girgiza kai kawai, ta rasa ma me Anty Zee ɗin take irin yin haka. Duk sanda za ta je Agege dare ya yi mata a can ba ta iya haƙura ta kwana har washe gari ma ta dawo, sai ta dinga biyo dare ko kuma tsoron ma hanyan ba ta ji. Tsaki ta ja da ƙarfi ta ci gaba da karatunta tana takaicin wannan hali irin na Anty Zee ɗinta. Zee a cikin bathroom sama da awa 2 tana tsugune tana murƙususu, ciwon baya tana son ta alwala ta gagara, ciwon baya da ƙugu da mara da kwankwaso duk ya kama ta. Mararta da cikinta da bayanta suka ɗauki wani irin azababben ƙara da tsawa da firgici. Da ƙyar dai ta samu ta iya fitowa daga bayin, wanda zuwa lokacin tuni ma Iman ta daɗe da yin bacci. Gurin kayanta ta ƙarasa kai tsaye ta shiga bincikawa har ta gano inda ta ajiye pill ɗinta. Postonu uku ta ɗauko, zuciyarta na tsananta bugawa. Akil ne ya koyar da ita shansa, domin shi yake ba ta pills ɗin a duk sanda ya yi having sex da ita ko matsala irin wannan da take ciki ta kasance. To yanzu ma sauran ta ɓalle su gaba ɗaya ma tare da ƙarasawa a hankali inda Iman ɗin ta ajiye sauran ruwan da ta sha ta rage. Ta watsa ƙwayar maganin duka a cikin bakinta, ta koro ruwa ta haɗiye tana runtse idanuwanta. Kana ta je ta shimfiɗa prayer mat ta yi sallar magariba da isha'i a lokaci ɗaya, sannan ta miƙe jikinta matuƙar sanye ta kwanta gefen Iman da ke dafe da mararta. Ammi da ke part ɗin Daddy zaune a gefensa tun da ta idar da sallar isha'i. Tattaunawa suke akan tafiyar ƙaro karatun AK akan digiri ɗinsa na biyu da zai je ƙasar haihuwarsa, wato Spain. Ammi ta gyara zamanta bayan ta miƙa wa Daddy Vitamix, ta ce, "Ni dai da a san raina ne gaskiya na fi son a bar shi a nan ya yi master ɗinsa ko don lalurar ciwon da ke damunsa. Wallahi a kullum wannan critical sickness ɗin nasa daga ɗaga min hankali da dagula min lissafi yake, ni ke jin ko nan da can ma ba zan iya saka hannuna Abdulkabir ya je ba Allah. Ni a san raina ma aure na fi buƙatar Abdulkabir ya a halin yanzu saboda halin rayuwa. Yaran namu guda nawa ne da har ma za mu sakacin tura ɗaya wata ƙasa wacce ba ma zaune a cikinta, ƙasar ma ƙasar tantiranci da shashanci. A'a Daddy, mu canza wa kanmu tsari mai ɓullewa." Ta ƙarasa maganar tana sauƙe numfashi. Ya sani duk abin da ta faɗa ciki gaskiya ne, amma shi Abdulkabir ɗin ya fi ji. Ya riga da ma ya ƙwallafa ran shi akan tafiyarsa makaranta. Daddy ya numfasa irin nasu na manya kana ya ce, "Duk ban ƙi shawarar ki ba, amma kin fi ni sanin halin yaran ki, kin fi ni sanin ma ba zai taɓa yadda ya haɗa master ɗinsa a ƙasar nan ba. Zai yi, saboda zan yi iya yi na akan hakan. Ni zan saka shi ya zauna a nan ya yi karatunsa, dole ni ce nan na haife shi, ba shi ne ya haife ni ba. Matuƙar ni ɗin nan ni ce uwar da na yi sanadiyar kawo shi duniya. Ya zame mishi dole ya ji maganata kuma ya bi umarnina." Daddy ya murmushi yana jinjinawa girman al'amarinta akan 'ya'yanta, ita ɗin tsayayyar uwa ce akan yaranta. Duk da kasancewar a ƙasar Turawa ta haife su, hakan bai saka ta bari 'ya'yanta sun ɗauki halayya da al'adu irin na Yahudawa da Yahudu da Nasara ba. Don haka a kullum yake ƙara jinjina mata bisa ga jajircewanta a kansu. Ammi ta ja numfashi tana cewa, "Sai kuma zancen maganar aure da za mu haɗa tsakaninsa da Zainab. Lokaci yayi da ya kamata a ce mun sanar musu." Daddy ya jinjina kai alaman ya ji. Har ƙarfe 12 saura minti 30 suna tare da juna suna ci gaba da tsara yadda abubuwa za su kasance. Yayin da Zee gaba ɗaya ma ta kasa runtsawa a daren saboda azabar ciwon da ke ƙoƙarin halaka ta. Murƙususu kawai take tana yarfe hannuwa tare da cizon lips ɗinta, tana son yin kuka amma ta danne sakamakon ba ta son tada Iman da ke bacci. Domin matsawar ta san halin da take ciki dole ne ma mutanen gidan masu sani. Don haka ta ci gaba da dauriya. Burinta bai wuce kafin gari ya waye ta ga jininta ya zo ta rabu da wannan alaƙaƙai ɗin cikin da ke jikinta ba. Banda tsautsayi ma ina ita ina wani tantiri Aƙil. Mummuna mara mutunci da na sani da rashin sanin darajar ɗan adam ma. Ni Zainab me ya kai ni mu'amala ma da Aƙil? Ta furta haka sanda ta tuno da maganganunsa na daren jiya gare ta. Take gaban ta ya ba da ras, dam, dum. A A haka gabanta ya ci gaba da dukan uku ko. Oh, ashe fa ya kamata ki san yadda za a yi da zubar da cikin jikinki. Kar ki damu, ki bar min cikina, ina son abuna kamar yadda duk abin da ya samu cikina ba zan yadda ba, don wallahi kotu ce za ta raba mu da ke. A hankali ta dinga maimaita kalamansa daki-daki, suna yawo cikin brain ɗinta da son tarwatsa mata rayuwa. Gefe ɗaya kuma ga azabar ciwo na nukurkusanta, wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata wanda ba na komai ba ne sai na tsabar tausayin kanta da cutar kanta da ta yi. A tun farko gashi komai na neman tsaya mata a rayuwa. Yanzu idan ta mutu a halin yanzu, me za ta ce wa Ubangijinta? Ta aikata zina da iliminta? Wasu zafafan hawaye ne suka sake wanke mata fuska. A halin yanzu idan akwai abin da take ta ƙi jini ta tsana, yana bayan Akil da rayuwarsa gaba ɗaya. Akil ya cuci rayuwana, ya gama da ita. Me yasa na amince Akil ya dinga sex da ni tamkar wata matarsa ta aure? Ya ɗauke ni tamkar wata wanda ban da daraja. Kullum bai da aikin yi sai sex da ni. Me yasa ban yi haƙuri da buƙatata ba har ma sanda Allah zai kawo min mafita a rayuwa? Me yasa? Me yasa Zainab? Me yasa kika fito da maitar ki fili har Akil yayi galaba a kanki? Why? Why Z? Why did you do this to ourselves? Having sex with someone else. Wayyo Allah, wayyo Allah rayuwa. Da ƙyar ciwon ya sake ta sannan ta samu bacci ɓarawo yayi nasarar ɗaukar ta, zuciyarta cike da tarin damuwa mara misaltuwa. Washe gari Zee ta miƙe sumul da ita, ko ciwon kai ma bata yi ba. Hasali ma babu abin da ke damun jikinta, sannan babu inda ke mata ciwo a ɓangarori na sassan jikinta shi ma. Ko da ta shiga ba ta yi expecting ɗin ganin jini. Ko da ta shiga bayi tana expecting ɗin ganin jini, amma ta ga wayan babu jini, babu alamunsa. Nan zuciyarta ta buga da matsanancin ƙarfin gaske, tunaninta irin azabar da ta ci daren jiya, tana dubawa za ta ga jini. Amma sai saɓanin haka ta gani. Aiko take ta fashe da kuka da iyakacin ƙarfinta tana kiran wayyo Allah na shiga uku na. Iman da ke tsaye gaban mirror kusa da bathroom ta kira sunanta da saurin jin sautin kukanta. Aunty Zee, Aunty Zee, lafiya, lafiyar ki kuwa? Kukan me kike haka? Zee ta yi saurin tsaye da kukan na tana goge hawayen jikinta na wani irin ƙirma, don gaba ɗaya ma ta manta da wani Iman a ɗakin. Aunty Zee, are you okay? Iman ta sake maimaita faɗar haka bakinta na rawa. Ta ce, "I am okay, Iman." Ta ƙarasa maganar muryarta a raunane. Iman ta ce, "Kukan me kike to?" "Babu, wa ma ya ce miki kuka nake? To me ma zai saka ni kuka?" Iman ta jinjina tana tunani maganar Zee, tabbas ita dai sautin kukan Aunty Zee ɗin ne ta ji daga cikin bayi, amma kuma ji ta yi ji yadda take ƙaryatawa cikin pretending. Kai, a'a wallahi ita ce ma take magana, ba wani nan. Taɓe bakinta ta yi tare da ci gaba da shirinta. Ta ma bar cikin ɗakin gaba ɗaya zuwa part ɗin Daddy. Zee na jin fitarta ta lallaɓo ta fito tana kuka, hawayenta ya ƙi tsayuwa. Wayarta ta hasko tana fitar da wuta, alama ma kira na shigowa. Kasancewar wayar a silent take, ta ƙarasa inda wayar take tana sanya bayan hannunta tana goge hawayen idanuwanta. Ta ɗauki wayar tana dubawa, number ta gani yana yawo akan screen ɗin wayar. Ta tsaya tana duba number tare da tunanin ɗaukar kiran. Ta ɗauko ta ɗauka ko kada ta ɗauka, har ma wayar ta tsinke. Ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya tana dafe gefen goshinta da take jin yana mahaukacin sara mata. Ta shiga sintiri a ɗakin tana neman mafita. Can kamar 2 seconds wani kiran ya sake shigowa, ta sake bin wayar da kallo, wannan karan ma jihadi ta yi gurin danna koren madanni. Ta manna wayar da kunnenta, zuciyarta na wani irin dokawa. "Hello baby na." Muryar da ta ji ya doki dodon kunnenta shi ya saka jikinta ƙara rawa kamar ma mazari. Ta samu guri gefen gado ta zauna saboda kada ma ta zube ƙasa. "Kina ji na ko? Na kira na ji lafiyar ki ne. Kin san na je gida lafiya ba tare da saƙon labarin mutuwata ya zo miki ba." Ya ƙarasa magana yana kwashewa da wata mahaukaciyar dariya. "Fine. Yanzu dai ya kike, ya kika tashi, ya baby na?" Yana cikin Wallahi baki ji yadda na kamu ba da mugu mugun matsanancin san cikin nan na jikinki ba tun daga lokacin da doctor ya sanar min. Ni kaina. Ma saurare, zan dakata a nan gurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance, ba don komai ba don na ga wannan ɗan rainin wayan yana son gaba ɗaya ya wargaza mana lissafi daga ita har ni.
Kada ku manta, wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin wannan labari daga Saudiya kamar yadda na faɗa muku, wanda ya samu rubutu daga kun gane ai.